صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعبر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka, a wannan rana ta Talata, 8 kenan ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce cikar shekara 1500 kenan da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau muna 30 ga watan 9, watan Satumba kenan na miladiya, a wannan shekara ta 2025. A muna wannan gari mai albarka, garin Gezawa, wanda ake mata laƙabi da Geza kanwar birni. Kuma hakika mun ga kanwar birnin ce, saboda kamar da na faɗa a bara ko bara can, mutanen Gezawa sun ciri tuta, Allah ya ba su sa'a, su gode wa Allah, mu gode wa Allah gaba ɗaya. Sun fita da fitarsu, ga titi kyakkyawa tun daga birnin Kano har zuwa garinku, ba ku da wata matsala. In ka duba wasu garuruwa da suke local government na birni na gefe da gefe da na nesa, yana da wahala a samu garuruwan da suke da irin wannan sa'a. Gaskiya in Allah ya baka ni'ima, ka gode wa Allah. Muna taya ku godiya ga Rabbul Izzati. Kuma ga shi cikin garin duka an sa fitulu. Allah ya ji kan Alhaji Ado Bayero, lokacin da aka sa wasu fitilu a nan Kano, farkon tsarin sawa ya dawo daga ƙasashen waje, saboda su suna yin Hausa ne ba miss, zallar Hausa suke da husnul tafawul. Ya ce ya yi farin ciki da ya dawo cikin dare sai ga cikin birnin Kano duk an sa fitilu. Ba zai ce wuta ba, saboda suna ganin ma an ka ambaci wuta din ma kamar ka gayyato wani abu ne na fata mara kyawu. To a janabin ma Hausa kenan, ballantana kuma janabi na ƙarshe na Sayyidina Rasulullah. To yan uwa, kamar yadda a Shek Malam Jafar da kuma shi Malam She Malam Kabiru abokinsa suka yi bayani, wallahi thumma tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk lokacin da na ji abokaina matasa suna ce min shehi shehi, wallahi a cikin zuciyata sai in ji kamar na nutse a ƙasa. Wallahi ina ji kamar na nutse a ƙasa, kuma Allah ya sani ni abokinsu ne. Kuma hatta wannan zuwa da nake ake jira na, da ya yi min izini cincini da na ba shi dama da an zauna kawai a ci gaba da gabatar da abin da ake gabatarwa, ba sai na samu damar zuwa ba. Mun tattauna da shi, amma dai ya zurfafa a kan sai na zo, sai na zo. To yana cewa ya samu kaza, ya samu kaza. Abin duk daga Allah ne, ba daga gare mu ba ne. Mu ma muna da jagorori. In ka tafi shi Malam Ino Madabo, ka tafi shi Malam Tijani bin Usman, ka tafi Shehu Ibrahim, ka tafi Sheikh Suka Raja Al'ayyashi, ya zuwa Shehu Tijani, daga nan haka take zuwa manzon Allah. Shi al'amarin na silsila ne. Kuma babbar ribar al'amari, duk abin da bawa zai yi don Allah, tunda ba a yaudara Allah, ba za ka faɗi abin da yake ƙarya da harshe ba don ka burge mutane ko don a ce kai na Allah ne, kai na kirki ne. To Allah, ana yaudara Allah ne? Ai ba a yaudara Allah. Kamar yadda yake godiya ɗin nan, ni ma kullum idan an yi taron maulidi a can Tudun Wada, ni ma godiyar nake yi. Duk shekara sai mu gigice. Mun fara wa ɗaki mutum ɗaya tal, mun suka zama biyu, sai gashi yanzu a maulidi na rana Maulidin da za a baro garuruwa, a baro gona, a baro kasuwa, a baro dukkan komai, a zo a tare a guri ɗaya a yi maulidi da rana Allah tun daga 10 na safe zuwa magariba. A Kano, garin malamai, garin shehannai, duk da ne ko da ne ka zo an fika Kano. Hakan da ka ji an ce tumbin giwa, ko da ne ka zo an fika, to wallahi Kano ce, ko da ne ka zo an fika. Shi sa muke ganin gangancin wasu mutane yan bana bakwai da suke tinƙaho ko a wace ɗaya ba suke su dinga ganin kamar karansu ya kai tsaiko a Kano. Kano tumbin giwa ce, bilahi azim. Kama a gan kama kawai ma a kanan wani arziki ne, saboda asaratar da ta tattare tun kafin a yi ɗan kake kwambi. Duk abun da kake nema in ka zo Kano sai ka same shi. Saboda haka in ka ga an ma wata nema, wallahi kawai ka kai godiya ga Allah. Ko kar ka je wani ilimin ka ko wata dabarar ka ko nasabar ka ko kuɗin ka. Ce Ibrahim dama ya ce la tafarahan bi an qumin un'imta wa faraha bi man an'ama in aqalta. Kada ka dinga fankama kana tinƙaho da wata ni'ima da aka ni'imta ka, kar ka haka. Wa faraha bi man an'ama in aqalta, kai farin ciki da wanda ya ba da ni'ima din, shine Allah, in aqalta, amma in kana da hankali. Fa kullu ni'matin tazulu duna man asada fa zaka al-baqi fi kulli zaman. Shi ya ce da mu duk wata ni'ima da kake gani kamar ko dabara ka ce ko kuɗi ka samu, kana ganin ainihin kamar dabara ce taka, to kakka zama Ƙaruna da ake masa wa'azi da Alƙur'ani, da Allah yake kawo hikayar Ƙaruna: inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. A ƙarshe dai sai inna ma utituhu ala ilmin indi, yake cewa shi an ba shi wannan ni'ima ne saboda iliminsa. To kaga ya hallaka. A ƙarshe Allah ya ce fa khasafna bi wa bidarihi al-arda, maka kisfar da ainihin Ƙaruna da gidajensa da dukiyarsa, maka sa ƙasa ta haɗe su gaba ɗaya. To kullum idan Allah ya yi wa bawa ni'ima, kada bawa ya dinga ganin tinkawan ko dabararsa ce ko iliminsa ne, a'a, ya kalli ni'ima ta Allah. To yanda Malam Jafar yake godiya ga Allah, mu ma muna miƙa godiya ɗin ga Allah, kamar yadda na faɗa a maulidi na rana yau a Kano gaba ɗaya, ba mu ce yawon zagayen takuta ba, maulidi dai irin yadda ake a gidan Shehu Tijjani, a zauna a karanci sira ta manzon Allah. To Allah sai ya ara mana wannan dama da falalar Allah. Da ba na rana muke ba ma. A lokacin da aka yi Boko Haram a Kano, an sa takunkumin tsaro, babu maganar harkar dare, wasu duk gidajen shi sai aka yi maulidin rana aka yi a lokacin. To wasu duk sun koma dare, mu kuma sai muka ga wannan rana din. To ai zalika ma kunna na bagi nahari kada lila anisa cewa urufa qalbi da bi qalbi da wama fa'u bi mutafa alai. Sai rana ta zame mana garuruwan da muke zagawa tun daga wata Rabiul Awwal har zuwa Ramadana, zagaye muke muna jaula, yau mu shiga can garin, gobe mu je can, jibi mu je can. Watannin nan gaba ɗaya ake shafiya, sai Ramadana ya zo muke ɗaukan tafsiri, sai mu ci gaba da tafsirin Qur'ani. To sai muga waɗannan garuruwa na jihar Kano local government da sauran jihohi na makwabta suna samun damar zuwa gurin maulidi, sai muka tsaya a iya rana ɗin kuma alhamdulillah. Saboda haka Allah muke godiya, mun gode wa Allah. Kuma kai ma ka ci gaba da hakan da duk waɗanda ake tare da su, a zauna da haƙuri da juriya, kada bawa ya ce ba zai gamu da ƙalubale ba. Jiya mun yi irin wannan magana, bawa ya ce ya rayu bai gamu da ƙalubale ba kuma Allah zai mayar da shi wani abu. Kawai ba haka ba ne, sake lale. In dai za ka zama wani ba, ilimi ne ko a dukiya ko a mulki, daman dai su ne kusan ƙarfin rayuwar ɗaukakar duniya: ilimi, dukiya, mulki. To wanda duk ya ɗanɗani wani abu daga cikin wani abu na sirri daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, to zai gama da ƙalubale. Saboda haka a ci gaba da haƙuri da ɗan uwa maza da mata da maƙota da almajirai da iyalai da kowa, a yi ƙoƙarin danne zuciya, a zauna lafiya da al'umma. Wanda ya yi haƙuri shine zai ci riba. To kada in ja dogon lokaci, muna wani irin zamani Wanda yau an daka wa al'umman manzan Allah wawa, an daka wa al'umman manzan Allah wawa. Wannan ya fauta nan da su, wannan ya fauta nan da su. Muna jin irin mugayen ƙazaman maganganu da ake faɗa a janabin manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk matasa masu hawa abar hawa social media ko ana kunna rediyo kuma kamata za a ji irin waɗannan labarai, wannan ya cafa, ana yawo da kwakwalen mutane. To sai fa wanda Allah ya tsare. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisul qudsi, Allah yana cewa: "Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fasaduni ahadikum." Allah yana cewa: "Ya ku bayina, kowan ku batacce ne sai wanda na shiryar da shi. Ku nemi shiryarwa ta in shiryar da ku." To Allah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah shiryatar da mu tafarki madaidaici. To amma alhamdulillah, Allah ya haɗa mu da jagorori wanda babu abin da suka koyar da mu, suka shayar da mu, sai lamarin ganin girman manzan Allah. Wanda daman ɗan adam ya sani na nan da duk wanda zai ji, duk karatunka, duk iliminka, in dai ba a samu ganin kimar Annabi Muhammad a cikin zuciyarka ba, ka karanta banza. Komai ka karanta, komai, munafukan gaban manzan Allah sun fi ka iya wa imani. Amma abin da Allah ya faɗa haƙƙin munafukai, manzan Allah fa duk abin da ya roƙa Allah ya ne masa. Amma akan haƙƙin munafukai da suka dinga sabotage din manzan Allah, suna kafar ungulu, suna kutun gwila, suna taɗiya, sai da Allah ya ce da manzan Allah: "Wallahi ya Rasulullahi, ko sun tuba sau 70, wallahi ba zan karɓa ba." Da shi ko Allah ya ce: "Wala annan qawmu lam anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima." Da mutanen duniya za su zalunci kansu, su zo gurin manzon Allah su nemi gafara Allah, wastaghfirullah, su nemi gafara Allah. Yanzu abin da Allah yake nunawa, ko da ka shekara miliyan kana astaghfirullah, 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 Allah sai ce: "Eh, naji, naji, kai ta yi." Amma wastaghfara lahum ar-rasul, wallahi sai annabi Muhammadu na ya ce in gafarta, sai ya ce in yi zan yi. Wastaghfara lahum ar-rasul, manzan nan ya nema musu gafara, Allah wajadullah, wallahi da sun samu Allah tuni, da huwa rahima. Ashe neman gafara yana ofis ɗin manzan Allah, ko maki yana so ko baya so, ko ya yarda ko bai yarda ba. Yan siyasa suna ko ana kuka ko ana dariya, annabi ne ƙofar Allah. To kaga irin wannan su shehu sai ga mana tintin muka huta. Sabilu salami fi iktifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Kamar ka tambaye shehu Ibrahim ne, yaya lamarin manzon Allah yake? Ce kai baka san lamarin annabi Muhammadu ba? To bari ka jin gaya ma. Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, kamar yadda masu da magani cikin lafiya, baka lafiya, sai lafiya, sai ƙarin lafiya, ba karta, ba hamami, ba kaza, ba kaza. To cikin lafiya, baka lafiya, a tafi lafiya a samu Allah. Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fi iktifa'i siratihi, yana nan cikin bin tafarkin annabi Muhammadu. Shehu ya ce huwa babu lil maula, shine dai ƙofar Allah. Wanda duk yake ƙananan maganganu, yake su'ul adabi, to ya riga ya doɗe hanyar samun gafara da rama a gurin Allah, saboda annabi Muhammadu ne ƙofa. Wanda kwai daidai ƙofa babu ta inda zai shiga. Ba duniya ba ce da ake tsallaka katanga, nan filin kiyama za a je. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, as-sama'u munfatirun bi, kana wa'aduhu maf'ula, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin. To sai an bi manzon Allah ake haihuwa. Shi sa Shehu Ibrahim ya ce waya waya man amsa Muhammadu kasabahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai can wanda yake rigima da annabi a filin kiyamar da annabawa suna jin tsoron su tunkari Allah, annabawa, manzanni, ulul azami, kowa cikin ya ɗuri ruwa, ido ya raina fata.
Ana cewa ya je gaban Allah, kowane annabi, kamar yadda hadisi ne mashahuri, Annabi Adam ya ce ga dalili, Annabi Nuhu ya ce ga dalili, Annabi Ibrahim ya ce ga dalili, ba zai je ba. Annabi Musa ya ce ga dalili, Annabi Isa ya ce ga dalili. Karshe dai fa ya la'amin hutta jawabuhu fil hutta min rabbihi sal tuda wasfala da na tuqbali ranar ta Annabi Muhammadu shi. To a mutum ya je filin kiyama ya ce yana rigima da manzan Allah, to tafi wuta tun ma kafin a kora mutum wuta. Allah ya kare mu. Saboda haka yan uwa, wallahi mi shiga taitayen mu wannan zamani, musamman matasa masu ɗaukan wayoyi, su ji waccan cakwakiya, su ji wannan barna, su ji wannan barna, su ji wannan tabargaza, tabargazar da wata ga kunna ka ji sai ka gwammace ina ma tun da Allah ya ka kunnan ka ma bai ji wannan abun ba. Ba a taɓa zuwa zamani na bala'i na tashi hankali a bisa raina sayyidul wujudi irin wannan ba. Billahi alazim, la ilaha illa huwa, jama'a ne shiga taitayin mu. Makarantar maulidi abin da take turawa sako wannan ce ta sa daman can mu a zawiya shekarun nan 25 da muka fara tafsiri na azumi. To bayan wannan, wanda ka sani, so da yawa a karatun safe mukan yi tafsiri kala kala, mukan yi tafsiri da Hausa ba na azumi ba, mukan yi tafsiri kaza kaza, musamman surorin da suka danganci Madina, inda daman Annabi ya gamu da makiya kala biyu, da Ahlul kitabi da munafukai. Ahlul kitabi din, especially Yahudawa, sun yi kiyayya ga manzon Allah. Shi za ka ji Allah yana gwaba musu, yana huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan gwabawa Allah yake Yahudawa da suke ganin sayyidina Rasulullahi Allah ya taso shi a cikin mutanen da bai san karatu ba, da bai san rubutu ba, al'ummiyun. Da yake to ni na iya, ni ne gwani na gwana, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Mun ji ku ƴaƴan malamai ne, jikokin malamai, Yahudawa, kuna kaza kaza. To shi Allah ya turo gagarumin manzon nan a cikin wanda bai san karatu da rubutu ba. A lokacin da aka turo manzon Allah, mutane 17 ne kaɗai a Makka wanda za su iya ganin ma rubutu su gane rubutu ne. Cikon manzon Allah bai je gurin kowa ba. Annabi malamin ka Allah, sunan taken manzon Allah kenan, annabi malamin ka Allah, annabi malamin ka Allah, annabi malamin ka Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlul. Dan kada su ai ba a faɗi hujja wa malam da Qur'anin mu. Qur'anin nan da kake gani shi fitar da mu daga gidan iyayenmu a 1980, a 1988 aka auna mu, aka Maiduguri da mu. Duk biskin nan da kake gani mun ci, mun shanye miyar yakuwa nan tasu karasu ba. Eh, in ka ji ce a yayin goshi, mun san wannan. Jiya ma na gaya mai wurin ai na ce kanadi go ne. Wani ya yi magana yake to daman ka yi barbarci. Na ce ya wurin ya barbarci ba, Maiduguri ba a kora ba, can muka je, Allah ne ma ya kaddara za mu da gida Kano. To wannan Alƙur'ani da kake gani shi yake faɗin manzan Allah. In kana neman littafin da zai gaya ma manzan Allah kat, duba Alƙur'ani. To muna duba surori, mun yi irin waɗannan saukokin surori, musamman madaniyai. In kana so ka ga kaman ma munafukai tun zo halar rabbul izzatu take suke yi ta faɗi kadarin Annabi, to su yi munafunci, sai Allah ke to shine na annabin kuma. Daga ƙarshe suratul Ahzab jiya da muka duba ta a wata halka, za mu ɗan ɗora a karma kallahu ko ai mun abuwan ɗora cikin suratul Ahzab, saboda wasu surori ne da ina jin shauƙin su, ina jin shauƙin irin waɗannan surori na Madina, saboda suna faɗar kadari sosai na sai na tare da cewa makiyai ɗin ma suna faɗar kadarin manzon Allah. Amma kaga a Madina, a nan ne Allah zai ce: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyah al-ula. Kai in tafiya ta tafiya sai ka ji Allah ya ce da halitta ma ta tsaya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ra'aytu wa qad madda al-muhaimina zillahu yusalli ala abdin ala al-jahri wan najwa. To wato surorin Madina yake nan. To jiya mun kwana kan aya ta 9, za mu ɗan taba kaɗan agar mu gwala mu sakan maka raga maka ka ci gaba ka ɗora ke ta yi. In baɗi ma ban gaba dai ka ɗora a gar maka lahu, a daina cewa dole sai na zo ɗin nan a gar mukum lahu. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aya ta 9, kamar da muka faɗa a jiya, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Nan mu kwana ajiyan ba manta ba. Wannan ni'ima da Allah ya yi wa mu'minai, su ga mu'minai waɗanda suka yarda da manzan Allah 100%. Kada mutane muna da awar Islam, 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 annabi ya abu ka ji kamar wai da ba a yi haka ba, to kai musulmi ne amma kai ba mumini ba ne. Wannan sura ai za ta gaya mana haka ko? Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al khiyaratu min amrihim. Mumini idan manzon Allah ya abu ta za ka yi ka karɓa 100%, muna godiya ya Rasulullah. Idan Allah suka ya zartar da a lamari, manzo Allah ya zartar da lamari, to mumini ta yake ya biya yadda. Shehu ya kalli wannan aya sai da ya baiti a kanta, yana cewa wa mahama qabala hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lam uridu wa lam ahwa. Duk lokacin da Annabi Muhammad ya hukunci, wallahi na mika wuya 100%. Alƙalin da ba manzon Allah ba, bana yin sa, bana yin sa, kuma bana so. To wannan ni'ima da Allah ya ce muminai mu tuna ta, ni'ima ce wadda kafirai suka yi ganganku, suka yi gayya, suka zo za su fitar da manzon Allah daga Madina. Je mun yi bayani a wannan ƙabiya ta Ahzab. Manzon Allah ya tattara sahabbai saboda surar daman ta ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ko iswatun hasanatun. In ka karanta da ruwayar Warshu, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Inda Hafsu ne, uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ita wannan ayar, wato zakara Allah kasira, sai ta ta'aqubi da zikirin Allah shine kololo sunnan manzon Allah. Zikirin da muka samu kuna yin nan, wa zakara Allah kasira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Sai haka Annabi sallallahu alaihi wasallama koyi da ya nuna mana sai tattaro sahabbansa, yaya za a yi ne shawara. Mun riga mun yi bayanin nan jiya, amma kaga ai ba nan kai ba. Annabi ya ce ya za a yi? Annabi yana shawartar sahabbai, ga su ko ya iya. Annabi fa ya iya ne. Ko da kaga mun ce Annabi malamin ka Allah, malamin ka Allah. Hatta Jibrilu in ya zo gaban manzon Allah, in ya ga aya ɗaya sai Annabi ya tafi ta gaba ya can, ya zama malamin Jibrilu. Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'zala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana thumma inna alaina bayana wa idza qara'na fattabi qur'ana haq thumma inna alaina bayana kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Hadisa ma'ana ana cewa da manzon Allah kakkai gaggawar gaya wa Jibril ka iya ya Rasulullahi. Ko wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Sauraka Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ya sani kuma in yayi daidai yayi, amma sai tattaro sahabbai ya ce yaya za a yi? Sai wani sahabi dattijo Musa ila mutarka wa Salman al-Farisi, wa wata Salmanun bi shauqi habibina wala tatalaha law mala'atul mujallada. Salman al-Farisi shekararsa 60 kafin ya gamu da manzon Allah. Kissarsa doguwa ce. Salman al-Farisi abubuwa ne da yawa sai kasance a kansa. Dan Farisa ne, asalin gidansu bautar wuta ake yi. Salman al-Farisi idan an aike shi sai ya ga ainihin Yahudawa suna ibada da samawiyya, to sai sha'awa ta kama shi. Daga ƙarshe aka miƙa shi ga hannun Kiristoci Nasara, ibadarsu ta burge shi. To da yake biyayya ya dan Allah, wanda ya raine shi a ƙarshen rayuwa sai ya ce ya masa wasiya da zuwan Annabi Muhammad. Shi Salman al-Farisi, wannan shine murmurin magana Salman al-Farisi. Yace akwai annabin ƙarshe da zai bayyana, idan ya bayyana zai bayyana a gari mai dabine mai bakar ƙasa. Ya siffanta Madina sak, domin su ahlul kitabu sun san siffar manzan Allah da siffar magabatansa da siffar sahabbansa da siffar garinsa da siffar 'ya'yansa da siffar al'umman manzan Allah. Babu abin da ahlul kitabu bai sani ba. Saboda haka wannan ƙarshen bai hude banasara ya gaya Salman al-Farisi manzan Allah zai bayyana a ƙasar Larabawa. Salman al-Farisi yana da wasu ƴan awakai haka da aka bashi alakoran kiwo. Sai ga Larabawa sai ya ba su hadiyar wannan tumakai, ya ce ku kai ne ƙasar ku. Suka taho da Salman al-Farisi, suna zuwa Jaziratul Arab kawai sai suka je suka sayar da shi, suka ci amana suka sayar da shi ya zama bawa. Amma fa Annabi Muhammadi ke nema.
Kuma Allah ya karɓi neman nasa, kuma sai ya haɗu da Annabi Muhammadu. To tun da bawa ne, sai wani ɗan Madina ya je gan shi a kasuwa, kuma sai ya sayo shi, kuma sai ya zo da shi Madina. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya yo hijira, an kewaye shi. Shi Salman al-Farisi yana kan dabino yana sauka. In an san sauka dai, ba sai na yi tarihi ba tunda a Gezawa nake. Yauwa, yana saukar dabino. In a wani gurin ne sai an yi dalla dalla, amma in a garuruwan mu ne na Kano ba sai an yi dalla dalla ba. An ce sauka, an san sauka. Akwai sauka, akwai saukale, kuma an sake ma modernizing din saukale ɗin. Mu akwai sauka ta bishiya ko akwai saukale, kamar ka je kasuwannin doya ko makamancin wani, ana sauke abu da kan mota. Akwai kuma wani yare da suke cewa saukale. To amma duk wannan ba shine abin duba ba. Salman al-Farisi yana cikin saukar dabino sai ya ji ana ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasake haka. Sai ubangijin sai ta kai ka ci gaba da aiki mana, me kake saurare? Shi kuma ya ji ana cewa ga wani can wanda mutanen garin su suka nemi hallaka shi ya dawo garin nan. Shi kuma daman wannan banasare jagoransa na ƙarshe ya ce manzan Allah zai zo Madina, kuma in annabi ya zo, annabi yana cin kyauta, baya cin sadaka, annabi yana da tambarin annabta a bayansa. Salman da Farisi dai ubangidansa yake ci gaba da saukar dabino. Bayan ya gama sauka, aka kawo ɗan sallama aka bashi, kawai wuf sai ya to gurin manzan Allah. Ya to gurin manzan Allah, yana zuwa gurin manzan Allah sai ya zo da dabino, sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ga sadaka." Sai ya ga manzan Allah bai ci wannan dabino ba, sai ya raba wa sahabbai, kuma shi manzan Allah baya cin sadaka. Haka ahlul baiti Rasulullahi suke. To wannan ya ga alama ɗaya. Washe gari sai ya sake zuwa da dabino, sai ya ce, "Ya Rasulullahi, hazihi hadiyatun minni ilaika ya Rasulullah, wannan hadiya ce." An ce hadiya kyauta kenan. Sai ya ga manzo Allah yayi basmala ya ci. To saura hatimin annabta, ta ina za a gan shi? Gashi annabi cikin sutura yake. Sai ya ɗanfare wa manzon Allah, har sai da aka je wata jana'iza yana ta kewaya bayan manzon Allah. Manzon Allah ya ce da shi, "Shin hatimin kake nema ka gani?" Sai ya kware masa, ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Ya sallama manzon Allah take dan fara ya dan fare manzon Allah. Sai ubangidansa ya zurfafa. Salman Farisi ya gaya ubangidansa, ya ce, "Ina so ka taimake ni ka yanta ni in zama ɗa ba bawa ba." Sai ya masa irin abin nan da bashi yake cewa sai ran da jaki ya ƙaho. Wani abu ne da za a auna ma shi ya zama impossible, abin da ba zai taɓa yiwa ba, domin cewa sai an dasa masa, sai Salman al-Farisi ya dasa wa shi wannan ubangida nasa, in ji ubangida, sai an dasa masa dabinai gindi 300. Da yawa ana karantawa asira cewa gindi 100 ne. Ni na ji muryar Shehu Ibrahim Inyass ya ce gindi 300 ne. To kuma kaga shi kenan magana ta ƙare. To gindi 300 wannan mutum ya ce sai Salman al-Farisi ya dasa masa sannan zai yanta shi. Ya rasa yanda zai yi, shiga cikin ɗimuwa. To Annabi Muhammadu kana shiga cikin lamarinsa sai ya shiga lamarinka. Habani wa a'atani wa ajzala nailahu wa hatta haba ma zikiru gairi jaiz. In dai ka haɗa far manzon Allah, sai ka samu baiwar da ta gigita hankali. Manzon Allah ya ga Salman al-Farisi hankalinsa ya tashi, ce ya aka? Yace ubangidana ne yace sai an dasa gindi 300. Ita ta ayyana su kun baka da kuɗin da bi na gindi 300. Yace iya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce sahabbai su haɗa kuɗaɗe, aka so gindi 300 na dabinai. Sai manzon Allah ya ce da Salman al-Farisi, "Je ka ubangidan naka ya nuna ma inda za ka yi kaftu. In ba a gane kaftu ba, huɗa. Je ka ka huɗe inda ka yi sheri ke rihi, ka yi kaftin inda za a dasa gindin dabina." Aka tura sahabbai suka taimaka masa. Manzon Allah ne ya zo ya dasa dabinan da kansa, gindi 299. Sai na Umar ya dasa ƙwaya ɗaya. A shekara aka ci 'ya'yan guda 299. Ɗayan ko da sai na Umar ya dasa tsumburewa yi. Na tabbata ba sai na yi sharhi ina ke tsumburewa ba. Abin da ya sa muna magana social media ne, da yawa sai ka gama sai ka ji waya, wai ne kaza ne kaza. Yanzu wannan tsumburewar ai ake za mu ba sai bazara tsumburewa ba, amma saboda na waje abinda ya kankance ya takure ya ƙi gaba ya ƙi ba, shine ake cewa da abu tsumburarre. To ɗaya sai ya tsumbure. An ce manzo Allah da ya zo ya tsumburarre ne, sai na Umar ya ce wallahi shi ya dasa shi. An ce take annabi ya cire shi ya dasa shi ya tada ƴan uwansa. Shine wa utuka Salmanin bi shauqi habibina. Sai aka yanta Salman al-Farisi. Sannan wani bashi da ake bin Salman al-Farisi nan ma na kuɗin fansa ɗin, aka ɗora wani dinari akan sikeli aka biya kuɗin.
To Salman al-Farisi nan shi ya daga hannu a da'irar manzon Allah. Wannan aya da tace ya ayyuhal ladzina amanu zkuru, ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun, ita za mu magana ita kadai a taƙaice, mu ku sallame mu ko mu sallame ku. To saboda haka Salman al-Farisi ya daga hannu ya ce yana da shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne shawara? Anan ana nuna mana kada jagora ya zama ya babbake abubuwa ya ce shi kadai. Wallahi ba za ka iya ba kai kadai, can kai ne, nan kai ne, ba ka san ka ga kowa ya yi wani abu. Wannan mummunan hali ne, Allah ya raba mu da shi, musamman jagorori na addini. Muna faɗar wannan da babban murya saboda mu ganau ne, jiyau ne, ta aure. Da yawa mutane a jagoranci na addini, mutum ya babbake abu, to ba zai kai labari ba. Manzo Allah ya karɓi shawara, kai bara a yi ta manya manya ta ƙari. Wane ne ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida? Waye faɗa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida? Wane ne ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun? Ai Allah ne ko? Amma duk da haka a aikin Allah zai iya komai, kuma shi yake yin komai din. Ba mai yin komai sai Allah, ala kulli shay'in qadir. Amma sai ka ji ya ce Azra'ilu, riƙe min daidai nan, me zan yi ne? Sai a ɗaukar rai raka. Mika'ilu, riƙe min wannan department din, yi min kaza. Raqibu atidu, ku min kaza. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atidun. Haka Israfilu ita rabbul izzati ce riƙe min rafalin, riƙe usur din tashin duniya, riƙe kai za ka hura in lokaci yayi. Shi sa da manzo Allah ya bayyana aka ce ya zauna ya huta ya bacci, ce ya zan yi bacci, na ga mai rafali, na ga mai usur ya riƙe usur, ƙaho kenan. Shi yanzu shine mai hura a tashi. Tun annabi yana rayuwa yau shekara 1000 da wani abu, ƴan uwa, manzo Allah ya ce Jibril ya, Israfil ya sa ƙaho a baki hura ne. To kaga yanzu ina jin bakin sa ba da cika da iska yanzu kenan, tunda a to tunda an yi ha ai rabbi Allah, inda sai yana raye sai ne mu je. To kaga yanzu sai ya hura ya fe. To duka wannan ayyuka Allah ya rarraba, wannan ana koya mana ne. Allah zai yi komai, ya komai, shine yake komai, amma sai ya ce a riƙe masa can, ai can, ai can. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila, sai kama bani lil majhul ce wukila bikum, wanda aka wakilta mu. Kuma wani wani sai ka ce wallazi yuhyi wa yumitu allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah zai komai, amma sai rarraba mu ake koyawa, kai wani riƙe mun nan, kai wani riƙe mun nan, kai wani riƙe mun nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan Salman Farisi ya ce ya Rasulullah, ina da shawara. Manzo Allah ya ce me shawara kai? Yace mu idan an zo yaki a garuruwan mu, gwalolo muke haƙawa, shi muke kira ganuwa, shine khandaq. Shi sa yaƙin in ka kira shi gazwatul Ahzab kai daidai, in ka kira shi gazwatul khandaq kai daidai. Amma ita wannan sura sunanta suratul Ahzab, gayyar kafirai. Manzo Allah ya karɓi shawarar Salman al-Farisi, aka zo aka auna mitoci, aka bai wa sahabbai mutum goma goma a basu mita kaza. Har wa sahabban da suke kusa da manzo Allah inda suke haka, sai suka samu wani fan dutse, suka samu wani fa na dutse ya ƙi fasuwa. Annabi ya zo ya shiga. A lokacin annabi yana ma jin yunwa, amma duka ɗaya, duka biyu, duka uku, ya tarwatsa wannan dutse. Kuma Allah ya yi masa hijabin gagari kaza da gari kaza. Amma munafikai ta suke ta ma wa'adakum Allahu wa rasuluhu illa gurura. فلما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ايمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. امين. Saboda haka aka yi wannan ganuwa. Kafirai suka zo suka ga wannan ganuwa, musamman mutanen Makka, suka ce kai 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 kai, wannan ba dabarar Muhammadu ba ce. Haka suka faɗa, kuma gaskiya ne, sun canka. Kaga anan ana amfani da gogewar fasahohi daban-daban. Saboda haka kwanan su 15 a bayan Madina sun kewaye, ba shiga ba fita, domin sahabbai cikin su ya ɗoruwa, tunda Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa.
Wa tazunnuna billahi zununa. Sai Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzulu. Ko ba ka da Larabci aka ce wa zulzulu, saboda balagar Qur'ani akwai irin waɗannan nasoshi a cikin Qur'ani. Ko baka taɓa zuwa makarantar Larabci ba, ka ji an ce wa zulzulu, an girgiza su, ko irin kalla iza dukkatal ardu, ko ba ka jin Larabci aka ce dakkan dakkan, ka san ba abu ne na wannan ba, ko kuwa ko bakazzabu fa ruwa fadamdama. Ko ba ka jin Larabci aka ce fadamdama alaihi, ka san damdama, ai ka san me aka sha. Ko irin wala zai da kafir na kuburum inda rabbihim illa maqata, ai akwai shi cikin Qur'ani ko? Wala Allah bai kara musu komai ba, kafircin su ba zai kara musu komai ba a gurin Ubangiji illa makata. Ba ga to wala ko baka ji Hausa ka ce makata. In ma baka san makata ba, ka je inda aka san Hausa. Mu mun san makata. Malam, makata ba rata ake a jawo wani abu ba. Yawwa, to saboda haka waɗannan wazulzulu zilzalan shadida suna bayan Madina har sai da suka kwana 14, na 15. Allah da hikima yake. Mun yi jawabin nan a jiya, amma buƙata ta gangaro, dole sai mun maimaita shi, saboda ai can ba nan ba ne. Akwai wani mutum wanda Suratu Ali Imran ta yi mana bayani, allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum. Ali Imran ce take wannan bayanin ko? Inna nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwan Allah. To wannan Nu'aym bin Mas'ud cikin dare imanin sa yadda raguwar manzo Allah matsaya ma cikin su in sa ayar aljihu, lokaci ya tafi. Saboda haka shi Nu'aym bin Mas'ud cikin dare sai ya zo ya samu manzon Allah, sai ya ce, ya Rasulullahi, mun zo ya kar ka da ni a ciki, amma yanzu na ji ina ƙaunar ka fiye da kowa, fiye da komai, na yadda da kai. Kaga ya musulunta kenan. Sai ce, ya Rasulullahi, me kake so umma? Sai manzo Allah ya ce, to ai kai mai fasaha ne. Shi kuma manzo Allah daman yana kallon me ka fi iyawa ya saka a wannan ɓangaren. Kuma wannan gwamnati muke baiwa kyautar amsa, ba satar amsa ba. Wanda duk za ku ɗauka aiki, ku ɗauki wanda ya iya kaza ku bashi wannan ɓangaren. Kada mutum ya karanci ɓangaren A bai iya B ba, amma saboda an fi samu a B, yana da uwa a gindin murhu, a bashi ma'aikata ta B, kwaɓa ra'ayi. Shi manzo Allah yana wakilta duk wanda ya fi iya kaza, ka yi kaza. A nan sai ce da Nu'aym bin Mas'ud, ya ce, ai kai mutum ne mai farfaganda halattacciya, ka je ka yi farfaganda ka raba waɗannan yaƙoƙin, ka raba kan yaƙoƙin. Sai ya ce, to an gama ya Rasulullah, a gaban manzo Allah. Amma ba inda zai je ba Rasulullah zai ce ba. Daga nan sai ya tafi cikin gurin Yahudawan Madina wanda suke cikin Madina, wanda za su yaƙi manzan Allah. Dama sun kullaci Rasulullah da sahabbai. Ya je ya same su, ya ce shi ne Nu'aym bin Mas'ud. Suka ce, mun san ka, akwai alaƙa tsakanin mu. Ya ce, to ina ba ku shawara, kun ga mutumin nan na garin ku da ya sauka a garin ku, ba Allah ba kenan. Kuna ganin ƴan uwansa Larabawa Qurayshawa sun zo su wajen 10,000 sun zauna a bayan gari, har yanzu ba a yi yaƙin nan ba. Ba kwa tsoron idan aka fara yaƙin nan aka ɗaga tuta sai baɗi za a yi? Ba kwa tsoron ɗan uwansu ne, ɗan Makka, Balarabe, ba Ƙuraishe, dangantakarsu ta motsa su koma ‘yan uwan juna? Kun san in an bukku da shi ya fi ƙarfin ku. Kaga ba a yi ba, ba a yi ba, amma ga shi lada ne samu. Suka ce haka ne Nu'aym bin Mas'ud. Sai ce, ta yara? Ya ce, ni shawara ta, kafin a fara yaƙi, wa aikawa waɗancan mutane da suka zo daga Makka da sauran garuruwan Larabawa su 10,000 nan, jagoransu Abu Sufyan Sakhar bin Harb kenan, ku gaya musu cewa kuna neman gwarazan jarumai mutum 40, ku riƙe a hannunku sannan a fara yaƙi. Ko da an ɗaga tuta baɗi sa dawo, tunda akwai manyan su a gurinku, jarumansu. Suka ce gaskiya ne Nu'aimu, wannan kaka shawara in Yahudawa. Suka yadda za su tura wa Larabawa da suka zo suke a bayan gari za su yaƙi manzon Allah. Saboda haka Nu'aym bin Mas'ud sai ya bannan, saboda ta nuna, sai koma cikin Larabawan bayan gari gurin su Abu Sufyana. Ya ce, to ku kwa zauna a bayan gari yau kwana da kwanaki, kai ni na ba ku shawara, tunda daman su ma mutanen Makka sun sani, domin su suka yi sponsorin ɗinsu a wancan yaƙi na Badar.
Har ke tsorata sabon manzo Allah. Saboda haka suka ce no ai mu to me shawara? Yace ni shawara ta da ku mutanen ma kawai in za a yi yaƙin nan a yaƙin nan. Kuma a lokacin da suke wannan magana ba ran Juma'a ne da daddare, ran Asabar gobe da Yahude ba zai aiki ba. Amma Nu'aym bin Mas'ud yana sani ya coga ta. An san coge? Yawa, ai wannan kuma a gane wannan. Kai baka san coge ba, kana nan ba ka taba ganin masu lalawa su coga su lalace, in ka yanka kayan ki gaibu. To ya lala musu wannan kuma suka yanka. Ya ce musu kawai abin da yake gani, su tura wa Yahudawa, tura ɗan aike cikin Madina su gaya Yahudawa in za a yi yaƙin nan, a yaƙin nan. Suka ce haka ne bin Mas'ud, amma me shawara ba ne? Ya ce to ai wata ma ana wata ga wata, ni na samu labari ma fa Yahudawan cikin Madina sun yi sulhu da Muhammadu, sun ce sun haƙura, sun karaya, ya yafe musu, sun tura manyan su yafe musu. Kuma Muhammadu ya ce Allabar ba zai haƙura ba, ya ce ba zai haƙura ba sai an karɓo jarumanku mutum 40 an ba shi ya yanka su, sannan zai haƙura. Suka Abu Sufyan ya ce yanzu za haka za yi ce to kwaji labari yayi. Kaga ba duk ba a yi ba, kuma gashi an yi, an samu bala'i, duk propaganda ce ta halatta. Shikenan suna zaune, Abu Sufyan ya tura wakili cikin Madina gurin Yahudawa, ya je ya samu jagoran Yahudawa, ya ce jagora ne ya aiko ni cewar a yaƙi gobe. Suka ce a mu ba za mu yaƙi gobe Asabar ba, yanzu yaƙi sai dai a bari Litinin, saboda Nasara ma ba sa yin aiki ran Lahadi, dole sai dai Litinin. Kuma ma ka gaya wa jagoranku, ka gaya wa jagoranku muna neman mutum 40 a cikin ku mu riƙe su jingina. Shikenan ana ga Abu Sufyan ya ce to ka dama Nu'aym bin Mas'ud ya faɗi wannan. Ya ce Allah ya tsine Yahudawa, kuna da awar ilimi, kuna da awar kuma malinta ne, ashe kuma yau da rani. Sai maza ya kirawo taro, zai je a ina a kwana shi Abu Sufyan ci kirawo taron kafirai yan uwansa, sannan bai musulunta ba. Annabi kuma yana cikin Madina, lokacin ɗari ne, lokacin mukumukun ɗari kamar jawara za ta wuce. Na tabbatar ba sai na bayani a jawara ba, ita ma duk an san jawara. Saboda haka manzon Allah yana cikin sahabbai, ga sanyi ga tsoro. Manzon Allah yake da sahabbai, waye zai je mun cikin kafirai ya zo mun labarin inda aka kwana, na ba shi aljanna. Ba ta sau ba, ba wanda ya daga hannunsa. Ta yi tsada, saboda in mutum ya fita ai ya ce wa zilzilu zilzalan ne da kowa gabansa dakan uku uku yake yi. Saboda haka annabi ya sake cewa wane ne zai tashi je mun labarin waɗannan kafirai inda suka kwana akan wannan tattarkiya da suka zo suka yi mana, na ba da aljanna. Aljanna dai bata tuba. Sai da annabi ya duba Huzaifa bin al-Yamani ya ce kai Huzaifa, ya ce labbaika ya Rasulullahi, ya ce tashi kaje. Huzaifa yake faɗa yake cewa Allah tunda annabi ne ya ambata na san dole sai na tashi. Nace to, ya ce dole sai na tashi. Ne tako ɗaya biyu sai na ji ɗari kamar zai kifar da ni. Sai na dawo gurin manzon Allah, ba wai ina tsoro ba ne, sanyi. Sai annabi ya shafa kaina yawan addu'a, ya ce wallahi kamar a cikin tanderu nake, kamar ina cikin tanderu saboda ɗumi na tafi. Yace da naje cikin sansanin kafiran nan, hatta jagoran yaƙin Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Harb, na gan shi da teɓarsa yana jinginar da taguwarsa, an hura masa wuta yana jin ɗumi, wanda yadda ka san ana hura wuta ana jin ɗumin da lokacin. Sai ya ce na gaji da ba dan annabi Muhammad ya ce ba yaƙi ma na je ba, inda ba yaƙin ba ne zan iya hallaka Abu Sufyan, amma ba yaƙi na je ba, zuwa ne in yi wa manzon Allah gangano, in je masa CID zo ka masa. Saboda haka can da dare yayi sai Abu Sufyan ya ce yana kiran taron gaggawa. Da ya taron gaggawa, kowa ya taru daga cikin kafirai din, suna da yawa. Farkon abin da zai faɗa, bai san Huzaifa bin al-Yamani yana cikin gurin nan ba. Abin da Abu Sufyan ya faɗa ce to jama'a, kowa ya kula da kusa da shi dan kada ko akwai masu ɗaukan asiran mu su je su tona. Sai Huzaifa ya ce ina jin haka sai na riƙe na kusa da ni, na tauke shi, na ce kai waye? Sai ce ni ne wani dan wani jikan wani. Ce eh to ai dan kada ko akwai munafukai a ciki. Ka ji fa shi ne wai ai da wa ya waske shi mun kafin a tabe shi ta ba. Sai da ka musu gane ce to wannan abun da tun da Yahudawa wannan sun ci amana mu dai gaskiya tafiya ma za mu yi.
Za mu bar gari. Take sai Allah ya turo iska, wa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya tarwatsa su. Zaka je Allah yana faɗa cikin surar waradallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa Allah ya tarwatsa su. To Allah ya daɗa tarwatsa makiya manzan Allah. Duk makiya manzan Allah, kafirai baƙaƙe da munafukai wanda suka sa rigar musulunci, sun iya karatun Qur'ani, sun iya karatun hadisi, sun san nahau, sun san balaga, sun san tajawidi, sun san mandiki, sun san kaza da da'awarsu, amma babbar farautar su su kawo magana a cikinta, wala ta'rifannahu bilahi alqawl wallahu alam asraru, da kan mugayen maganganu za su gane billahi allazi makiyan annabi. Ka ga mutum wai ba zai buga misali da wani abu na kaskanci ba sai a janabin sayyidul wujudi. To wannan imani yayi ban kwana. Allah ya tsare imanin, Allah ya tsare imanin. Ayi hattara, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah baya bari in an taba shi. Surar Tauba.
Shehu ya ce a mana dajiya akan abin da ya shafi soyayyar manzon Allah.
To la ba su ai da a soyayya annabin ce ai. Ai in kaga an yi maulidi, soyayya annabin ce. Kowa nan masoyi ne. Ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli. Wannan nukuɗar da muke ciki kafin mu zo nan, mutum musulmi ya ɗauki abin da yake mafi ƙasƙanci ne ce zai kamanta sai da rujuli da shi. To ko me ka karanta, ka karanta banza. Allah ya saka shi ma Tijani na wala yughurrannaka ilmun rajuli fal jahlu khairun minhu in lam ya'mali. Kada ilimin mutum ya baka kayi, kada ilimin mutum ya kayatar da kai kwata kwata, kada ya ruɗe ka. Jahilci ya fi wannan ilimin in dai babu aiki. Abdullahi ɗan Salulu, ɗan Salulu ya tsaya a bayan Annabi, ya yi sallah a bayan Annabi, ya yi wa manzon Allah kirari. In Annabi fa ya zo zai shigo Madina, ta yake: "Ya ku mutanen Madina, ga babban rabonku, annabi ne mai daraja, ɗan dangi mai matsayi, wakilin Allah, wanda in ya ce Allah ya yi, Allah zai yi." Amma da ya bada ba sai ya yi da manzan Allah, ma'ana ya ɓata manzan Allah. Allah ya ce: "Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun." To ga jikokinsu suna ƙaryar addini, amma maganganun da suke fito, walaƙar qalu kalimatan kufri, waɗanda ba a gaya masu cewa sun faɗi kalmar kafirci. Tafiya aka yaƙin Tabuka, suke cewa gaskiya tafiyan nan ta yi nisa, ga rana. Sai Annabi ce: "Me kuke faɗa ne?" A inna ma nakhudu wa nal'abu, ai dan tafiya muke hira saboda ababen hau masu sauri. Sai Allah ya ce a wannan ita kalmar kafirci ce. Inda ba dan Allah ya mana ta goma shi da duba Alqur'ani ba, da an sha mu sallah. A zamanin Annabi fa, suratul Tauba da take ifadahir munafikai, a zamanin Annabi irin su sai da suka yi masallaci ne zaman kansa. Tun san da muka zo tafsirin anan ke yanzu, kai ban da rashin mutunci, in ban da rashin mutunci, Annabi yana raye haka je ka buɗe fili ka yi masallaci? Ba Annabi ne yace kai ba, wai sai ka gama ka ce Annabi je buɗe, ko ne za ka yi ciki? Masjidan diraran ne wa tafriqan bayna wa kufran wa irsadan liman haraba Allah. Haka wallahi faɗa, madakata ce za su in aradana illa husna. Ai kyau muke nunawa, ai wani abu ne mai kyau, taimakawa kaza ne, ƙarya ne. Saboda haka mu Allah ya saka shi nan mu da alheri. To makasudin maulidi dai imani da ƙaunar manzon Allah. Ƙaunar manzon Allah ita ce imani, kamar yadda malam yace in dajiya na dan tsawaita bana, sai mana afuwa. A ƙa'ida ba na tsawaitawa, ‘yan mintoci ne 5, 10 a tsakewa malam ya ci gaba da karatu. Wannan ƙauna ta manzan Allah ita ce tsira. Kuma idan da ƙauna ko aiki ba yawa, amma ba fata ake yin aiki ba, in dai akwai ƙauna to ruwa ta sha. Saboda manzan Allah ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi." Ba wani wanda zai imani sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi daga kansa da 'ya'yansa da iyayensa da komai gaba ɗaya. Da ƙauna ake zuwa gurin manzan Allah.
Inda ƙauna kuma sai ka ga biyayya an yi ta. Allah ya ba mu ƙaunar manzon Allah kuma ya ba mu biyayya. Kuma wannan gari na Gezawa, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, Malam Ja'far, da kai da abokan gwagwarmayarka da sauran garuruwa da ake zuwa ana yada addini. Yanzu lokaci ne da makarantar maulidi, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Wallahi ba ƙaramin jari muka samu ba da makarantar maulidi. Kaga mutane sun nutsu, kaga gurin kamar muna zawiya, kowa ya nutsu. To guri ne na isar da saƙon Allah da manzan Allah. Nasihan mu ga 'yan maulidi, idan sun zauna su faɗi saƙon Allah da saƙon manzan Allah, su faɗi gwagwarmayar manzan Allah, su faɗi halin annabi, su faɗi zaburarwa a ƙaunar manzan Allah. Annabi mai kyauta ne, annabi mai haƙuri ne, annabi mai tawabu'u ne, annabi mai tsafta ne. Sunansa fa Muhammadu Nazifi, sunansa Muhammadu Tsaya, sunansa Muhammadu Tsayyib. Allah ya ce da manzo Allah wasu ya baka fatahir. Amma kwanan nan muke je suna danganta dauɗa ga sayyidul wujud, annabin da gumansa yake kanshi. To duk waɗanda suke ɗago irin waɗannan miyagun maganganu ba su da malamai waɗanda suka san girman manzon Allah. Allah ya tsare mana imanin mu. Sannan a ƙarshe, in maulidi, dan zatin Allah, duk sanda aka zauna maulidi, abin da ya danganci tarihin manzon Allah da halayensa za a faɗa. Kada a bi abin da yake ya saba wa shari'a, kamar yake laɓe maza da mata, ko a zo ana wasu abubuwa na da'awa da kai ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan faira ne. Faira abin Allah da manzan Allah ita ce faira. In an ce faida, hidima a lamarin Allah da manzan Allah da tsayawa da Alƙur'ani da ilimi da dukkanin makarimar akhlaqi, shine halin Shehu Ibrahim, shine halin Shehu Malam Tijjani, shine halin Shehu Malam Atiku, shine halin Shehu Malam Sani Kafinga, shine halin Shehu Mai Hula, shine halin Malam Dangogo, shine halin Malam Waisu, shine halin Malam Inuwa Madabo, shine halin Shehu Ayyabocin, Shehu Ali Harazumi, Shehu Gibrima, Shehu Audu. Duk waɗannan makarimar akhlaq, a ciyar da kai, a shayar da kai, a tufatar da kai, a koya ma ilimi, in ta kama a yi ma aure. Duk waɗannan abubuwan shanan mu suka yi, ba cuwa-cuwa da tafargaza ba da maganganun da babu su. Kada a fake da sunan ɗariƙa ko fara Shehu Ibrahim a faɗi abin da kwata-kwata ba shari'a bane, ba gaskiya bane. Shehu Ibrahim ba zai alfahari da kai ba. Ya ce wa sani ilahi nafsiyar da'awa la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiz. Ubangiji na ya kare ni matuƙar zamani, ba za a ga na karkata abin da bai halatta a shari'a ba. Kaga wato labudda an takadduma ta'alluma wa kulli shari'atil ilahi muhkima, fal ilmu umri hu imamul amali kama ata aqra khairur rusul. Dole ne sai an yi ilimi. Ba yadda za wani zai ce ai an gama ilimi, an gama karatu, kawai in kawo sala kenan, har wai a kai ka ce an daina sal. Annabin da Allah ya ce masa wa abu rabbaka ta ya ce ka leqin. Gidajen shi nan mu zawuyoyi ne, makarantu ne, masallatai ne, ibada ce kariris. Ɗariƙa aiki ce, ba da ama da baki ba, da kamanta halin manzan Allah. Ga su sai di Malam Bashir Sharif, abokin tafiya, ga su nan abokan juna ne da wannan, gaba ɗaya suka yi komai. Sharif jikan Sharu Gamba ya ne, kuma hafizin Qur'ani ne, kuma masani ne a ilimin zamani. Ko ba da karamar kuma Nasarawa ta ce min ga kujerar Hizba ta ban, nace a bashi, a bashi, kuma na tare da su. Wannan na faɗa ne ta da sabbi ni'matin lahi. Babu yadda za a yi kai jagoranci da zalama da haɗama. Wani abun kana gani kana da buƙata, sai ka ɗau ayar wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. A gabansu watanni da suka wuce, kamar wata 3 zuwa 4, akwai jami'ai na gwamnati da suka zo shukura, suka miliyan 10 suka ajiye mana. Sayyidi ka sayyidi ga abokan tafiya, ba a ƙarya a kusa da gida. Naira miliyan 10 hannu da hannu suka ajiye, za a yi wani abu. Billahi azimi, kwandala Aminu bai ci ba ko bai ci ba kwandala. Na faɗa wannan ne don godiya ga Allah, wallahi ba dan na isa ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba kai za ka yi wa kanka ba, amma dai jagorori a addini su kwaikwayi su Shehu Tijanin nan da kaji ana faɗa, sai da suka take son zuciyarsu. Kaza a wannan su fala ta tawi wa fidduna izhar bila ta tawi.
Sakamakon haka, kafin a ce mai wannan, sai ga wani gini kuma ya zo ya ɗora a zawiya yanzu. Ina ji a 44 local government babu gurin Tijjana da aka je aka yi musu aiki irin namu, sai dai in nan ga wa'ayi. Ba wancan kuɗin bane ba kuma wannan suna nan, wani abu za a yi da suna mallaka gurare da za a zo a yi wa faila aiki da ɗariƙa Tijjaniya da musulunci gaba ɗaya da sunan manzon Allah. Saboda haka jagoranci yana da wahalar gaske, amma mun dandana kuɗin mu ko dan ban taɓa ganin rubdugun 'yan maula ba tun da Allah ya kawo ni duniya. Ai kai ne abokin aiki. Billahi allazi, ganin kuɗin nan da kuɗin aikin nan da ake mana, manyan ayyuka, maula dai ta sidi ta Balarabe, Balarabe mutan maka, jikan Nuhu, jikan Nuhu, abokin ya kallamu ya kallamu. Kawai a ɗauki kuɗin mutane, su ke kuɗin mutane a ba su. To Allah raba mu da son zuciya. Ba muna nufi mu masu gaskiya bane san wallahi. Wa ma tashawuna illa insha Allah. Saboda haka Allah ya ƙara kawo ci gaba. Wannan guri na ji daɗin sa bana sosai akan makon lawo. A shi mutane sun nutsu, sun nutsu. To Allah ya ƙara maka sairi. Allah ya ƙara wannan gari alhairi. Ga na'ibi kuma imami kuma jagora. Na daɗe da sanin sa. Wallahi duk harkar da aka yi ta samarin Tijaniya tun farkon da tun sanda aka yi maulidin Shehu Ibrahim 2005, yau shekara 20, tun sannan nake ganin ka akan makum Allah. Mutanen Geza kanwar binni, to Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ci gaba. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure daga gare mu ne, abin da muka yi kuskure daga gare mu ne ko kuma daga shaidan, to Allah ya yafe mana. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya sada mu da manzan Allah. Allah ya mana arziki da wamammu. Yan kasuwa, Allah ya ba su ciniki mai albarka da jari mai albarka. Manoma da suka yi noma, Allah ya sa albarka a cikin noman mu gaba ɗaya. Albarka sai na Rasulullah. Jagorori da ake tafiya da makaranta ta Islamiyya da sauran makarantu, Allah ya kawo ilimi mai amfani. Allah ya raba mu da su'ul adabi a janabin manzan Allah. Mu tafiyan mu ƙaunar manzan Allah da girmama shi da wakkara shi da san ahlu baiti Rasulullahi da san sahabban annabi da san bayan Allah gaba ɗaya. Allah ya.